Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba, 28 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa an caccaki NLC kan dakatar da zanga-zangar ta shirya gudanarwa a faɗin Najeriya. Tsohon ɗan jam'iyyar PDP ya ce matakin na NLC abin Allah wadai ne. Ya bayyana yadda matakin ta dakatar da zanga-zangar ya ƙara rage kimar ƙungiyar a idon jama'a, inda ya ƙara da cewa bai kamata su dakatar da zanga-zangar ba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kamar haka ba. Haka zalika ya ƙara da cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin irin wahalhalun da ake sha a faɗin Najeriya. Amma NLC ɗin ta ɗauke niyyar zanga-zangar kuma daga baya ta fasa. Ya bayyana hakan da rashin kimar ƙungiyar ya ƙara zubewa a idon al'ummar Najeriya. An kafa kwamiti mai ƙarfi a majalisar dattawa da zai binciki bashin tiriliyan 30 da gwamnatin baya ta karɓo a lokacin Muhammadu Buhari. Godwin Emefiele ya yi ta buga kuɗi domin ba gwamnatin tarayya aro. Sanata Jibrin Isa zai jagoranci sanatocin APC, PDP, LP da kuma SP a gano gaskiyan bashin da aka karɓo, inda aka bayyana cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka ringa bawa Najeriya aron kuɗinta. Haka zalika ana zargin Godwin Emefiele da wasu laifuffuka da dama da zargin aikata rashawa da kuma ɗeba kuɗin Najeriya, inda masana suka bayyana cewa ana tuhumarsa da laifuffuka masu ɗimbin yawa. Gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta ce za ta gudanar da bincike na gaskiya ganin cewa an yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata, inda yanzu haka yake tsare a gidan kaso. Ana ta yawo da labarai cewa an ankarar da soji a game da shirin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ministan labarai ya ja kunnen mutanen da ke kawo maganar kawo ƙarshen mulkin farar hula. Juyin mulkin ƙarshe da aka yi a ƙasar shine a shekara ta 1993 da Sani Abacha ya canji. Haka zalika mutane da dama ko a wannan lokacin sun ɗanɗana kuɗarsu, inda aka bayyana cewa mulkin farar hula yana sama wa kowane ɗan ƙasa 'yanci. Mutane da dama na tofa albarkacin bakin su, inda suka roƙi gwamnatin tarayya ta gaggauta sauko musu da farashin kayan abinci tare da fitar da su daga cikin wahalhalun da ake fama da shi a ƙasar Najeriya. Sai dai masana sun ce nan ba da jimawa ba shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko hanyar za a samu sauƙi a faɗin ƙasar, inda masana suka bayyana cewa yanzu haka farashin kayan abinci ya fara sauka wasu ɓangarorin Najeriya. Sai dai wasu na alaƙanta hakan da cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta kawo price control a cikin ƙasar, inda masana suka ce ko a ƙasar Nijar a makon da ya gabata an kafa wannan doka, amma 'yan kasuwa daga bisani sun yi burus da wannan dokar da gwamnatin ta ƙaƙaba. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta rufe ƙarar da take a zaɓen gwamnan jihar Bayelsa, inda aka bayyana cewa aƙalla shaidu masu ƙarfi guda 52 jam'iyyar APC ta gabatar a shari'ar zaɓen da aka yi a shekara ta 2023. Wannan na zuwa ne bayan kammala zaɓen da APC ke shirin da ke bayyana cewa akwai almundahana a cikin zaɓen da aka gudanar. Haka zalika an bayyana cewa shari'ar na gabar kotu, kuma da zarar an kammala bincike za a tantance wanda ya yi nasara. Sauƙi ya zo yayin da gwamnatin tarayya ta bayyana abubuwan da ake buƙata don samun tallafin naira 25,000 duk wata, inda aka ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta ba da wannan tallafi ne don rage raɗaɗin da ake ciki a faɗin ƙasar. Sai dai masana dama sun bayyana cewa irin tsadar rayuwar da ake ciki a Najeriya, naira 25,000 babu inda zai kai mutum, haka zalika ba zai fidda mutum daga cikin halin ƙuncin da yake ciki ba, yayin da aka bayyana cewa al'ummar ƙasar na karɓar kiɗan janar, inda wasu suka ce yunwa da komai ya fuskanci ƙasar. Sai dai inda aka ba da shawara a mutanen karkara da kuma mutanen birni tare su koma yin noma da inganta kayan abinci wajen ganin cewa hakan zai rage raɗaɗin yunwa da ake ciki. Ƙungiyar ƙwadago ta dakatar da zanga-zangar da ta fara yi a faɗin Najeriya. NLC ta ce an cimma maƙasudin gudanar da zanga-zangar na kwanaki 2. Tun ranar farko 'yan ƙwadago dai sun yi tattaki a fadar shugaban ƙasa tare da faɗin Najeriya baki ɗaya, inda suke nuna cewa ba su amince da halin yunwa da ake ciki a faɗin Najeriya ba. Sai dai masana sun bayyana cewa dakatar da zanga-zangar nasu tamkar zubar da kiman ƙungiyar ne a idon al'umma. Bai kamata su dakatar da wannan zanga-zanga ba har sai an cimma matsaya na ganin cewa an kawo daidaito da kuma inganta rayuwar al'ummar Najeriya.
Mutane da dama sun bayyana cewa jami'an tsaro sun samu nasara akan 'yan ta'addan bindiga, inda aka ce sun kai musu mummunan hari tare kuma da samun nasara da hallaka manya-manyan kwamandojinsu. 'Yan bindigan dai sun matsa da kai hare-hare a jihohin Zamfara, Sokoto da kuma Kaduna, Neja, inda idan ba a manta ma a makon da ya gabata sun hallaka al'umma da dama. Sai dai masana sun ce yanzu jami'an tsaro na samun nasara akan 'yan bindigan nan tare da farmakin su a makoyinsu a duk inda suke a faɗin Najeriya, inda aka buƙaci al'ummar Najeriya su ba da haɗin kai wajen ganin cewa sun bayyana dukkan wanda ake zargi yana da hannu a cikin badakalar da ake yi na 'yan bindiga a faɗin Najeriya. Haka zalika an buƙaci mutanen Katsina, Zamfara, Sokoto gami da Neja su ringa ba da haɗin kai a jami'an tsaro ganin cewa su ringa fallasa dukkan wanda suka san yana da hannu a cikin wannan aika-aikan da ake a faɗin Najeriya, inda masana suka ce hakan kawai shine zai iya kawo ci gaba a ƙasar, sakamakon sai da ɗan gari akan ci gari yayin da ake kai hare-hare a fannin da lungu daban-daban a faɗin ƙasar da babban birnin tarayya Abuja. Sai da an bayyana cewa yanzu haka an fara samun nasara a yaƙi da ake da 'yan ta'addan a faɗin Najeriya. Sanusi Abubakar ya bayyana ainihin abin da ya sa shi yin furucin da ya yi kan matar shugaban ƙasar Najeriya Remi Tinubu bayan ya janye kalamansa. Sai dai masana sun bayyana cewa ya kamata a kama shi ne domin gurfanar da shi a gaban kotu ya bayyana dalilin da ya sa ya furta wayannan kalamai na cewa ya kamata jininta ya halatta, ya kamata a kashe ta, inda masana suka bayyana cewa wannan kalamai ya yi tsauri sosai. Sai dai sun ƙara da cewa ya kamata a kama shi a gurfanar da shi a gaban kotu domin gudun abin da zai iya biyo baya, sannan kuma domin 'yan baya su ma su gani, domin kada wani ya ƙara kuskuren faɗin hakan. Mai fafutukar kafa ƙasar Yarbawa Sunday Igboho ya sha sabon alwashi kan makiyayan da ke yin kiwo a kudu maso yamma, inda ya bayyana cewa za su shiga kafan wando ɗaya da Fulani da ke kiwo a kudu maso yamma. Haka zalika ya ce za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansu ganin cewa suna musu abubuwan da bai kamata ba, inda ya bayyana cewa suna shiga musu gona tare da yin ɓarna a dukkan abubuwan da suka kamata. Ya kuma ƙara da cewa dole idan gwamnati ba su ɗauki mataki ba, su za su ɗauki matakin da ya dace a kansu. Masana sun bayyana cewa idan Farfesa Isa Ali Pantami ya ji zugar masoyansa, zai fito takarar kujerar gwamna a shekara ta 2027. Ana ba tsohon ministan ƙasar shawarar ya nemi mulki a zaɓe mai zuwa bayan ganin ƙoƙarinsa a baya. Ƙalubalen farko a gaban malamin shine samun tikiti, daga nan sai karɓuwa a sauran garuruwan jihar Gombe, inda aka bayyana cewa malamin ya yi yunƙurin ganin cewa ya tsaya takara a zaɓen gwamnan jihar Gombe a shekara ta 2027. Haka zalika ya ƙara da cewa zai duba kiraye-kirayen masoyan nasa tare da share musu hawaye. An samu ɓullar cutar sanƙarau a jihar Yobe. Cutar ta yi sanadiyyar rasuwar ɗalibai guda 20, wasu da dama na can kwance a asibiti suna karɓar magani. Haka zalika an yi kira da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da ya duba yiwuwar ganin cewa an kawo musu tallafi tare da kawar da cutar nan take ba tare da ta ƙara ta'azzara ba.